P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wanda
Daga nan babban birnin tarayyar Abuja, barkamu da sake saduwa a cikin wannan majalisa ta 'yan jarida. Majalisa ce da take gayyato 'yan jaridun da ma waɗanda ba 'yan jaridu ba, da 'yan siyasa, da 'yan kasuwa, da ma duka wasu masu iya fashin bakin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, mukan gayyato su. Kuma yau Allah da ikonsa za mu fara da Imrana Wada Nas, za mu fara mishi marhabin, barka da zuwa.
Masha Allah. Masu kallon da saurari, salamu alaikum wa rahmatullah.
To, baƙonmu a wannan majalisa a yau, a wannan zaure, a wannan lokaci, a wannan gida na PMB TV shine Labaran Garba Gusau. Muna maka marhabin lale.
Alhamdulillah.
Kusan za a ce wannan shine kila zuwanka na farko.
Gaskiya shine zuwa na farko, ranka ya Ubangiji Allah ya sa ranka ya daɗe.
Muna fata kuma nan gaba an dinga zuwa kenan insha Allah. To, madalla. A jama'a, yau za mu ɗauko wani batu ne wanda ya damu al'ummar ƙasar nan, shine na ambaliyar ruwa. Ba mai sai mun tsaya muna dogon turanci ba, kowa ya san irin asarar rayukan da aka yi, kowa ya san irin barnan da aka yi na dukiyoyin al'umma da na gwamnati da kuma waɗanda masu zaman kansu, wato kamfanoni masu zaman kansu. Allah kaɗai ya san asarar da suka yi. Allah kaɗai ya san rayukan da aka rasa yawansu, don har yanzu ba a gama tantance ko nawa ba ne. Allah kaɗai kuma ya san filayen gonaki da muka yi asaransu, muka yi asaran kayan amfanin gona da sauransu dai. Kuma Allah kaɗai ya san dabbobi da tsuntsaye da sauran wasu halittu da ke ƙarƙashin ƙasa ko cikin ruwa wanda suka hallaka a dalilin wannan ambaliyar ruwa. Kuma Allah kaɗai ya san waɗanda suka kamu da cututtuka duk dai a dalilin wannan ambaliya na ruwa da muka samu a ƙasar nan. Muna fata Allah ya kawo ƙarshensa kuma ya sa hukumomi da suke da mukaman, suke riƙe da mukaman mulki su ɗauki matakan, ko dai ba su iya kauce masa ba, a yi gyaran da za a ce wanda da aka yi, ma'ana a ɗauki matakan rage raɗaɗi ko wahala ko tsananin matsalar za a iya shiga a dalilin ambaliyar ruwa a ƙasar haihuwarmu Najeriya. Don haka bari zan soma da Imrana Wada Nas. Ka san shi wannan ambaliyar ruwa kusan kowane shekara sai an samu, musamman ma dai na wannan tafki ko kuma in ce madatsar ruwa na Lagdo da ke cikin ƙasar Kamaru. Duk shekara dukan wannan madatsar ruwa da ya cika ya batse matsala ce, kuma matsalan ba kawai a ƙasar Kamaru ba, ga garuruwa da dama, da ƙauyuku da dama, da gonaki da dama, da dabbobi da dama, da dukkan halittu suna shiga cikin wani hali na nasu. Kuma sai kwatsam gashi an sake gargaɗi ga al'umma wasu jihohi aƙalla 11. Da aka ce 21, yanzu a wannan karan aka ce 11. To ko dai jiha ɗaya ne za ta shiga matsala, ko da mutum ɗaya ne zai iya shiga matsala, ai wani abu ne da ya kamata a ce tun da dama ba wani sabon abu ne, ya kamata a ce an ɗauki matakan ko da ba za a iya magance shi 100% ba dai, aƙalla a ce an rage kaifin shi ya zuwa kashi 50 cikin 100 ko kuma ƙasa da haka. Inda za mu tambaye ka, ka waiwaye, ka yi waiwaye a dan tafiya, menene ka fahimci yake sa muka shiga cikin wannan matsalar? Ba wai bakon matsala ba ce ambaliya a ƙasar nan, amma kowane shekara sai dai mu zo a ta surutu, jaridu su ɗauka, kafofin yaɗa labarai su ɗauka, bare ma yanzu da ake da kafofin yaɗa labarai masu zaman kansu, baki da kunu na media na shafukan kula zumunta ta yanar gizo, abin ba a cewa komai. Kai ya kai fahimci wannan ma matsalar ne, kuma ya kake ganin cewa me ka haddasa irin wannan matsalar?
To, tsakanin da Allah akwai sakaci.
Daga wani ɓangare?
Daga ɓangaren gwamnatocin gabaki ɗaya da kuma su kansu al'umma.
A dukansu?
Duka.
Kaɗan kaɗan ya kenan za ka yi.
A haka. Abin da ke faruwa shine ita dai gwamnati karan kanta gwamnati ya kamata da ta san babu gwamnatin za ta zo ta ce ba san waccan matsalar ba.
Kwarai kuwa.
To tunda ko an san waccan matsalar, ita gwamnati fa'idar zuwan gwamnati, sanda duk kuka zo ku duba ku ga me al'umma suke so, menene al'umma ba su so. Ai dan haka ake yin gwamnati.
Haka ne.
Menene haƙoƙan gwamnati akan al'umma, menene haƙƙin al'umma akan gwamnati?
To idan kuka zo kuka duba kuka tantance, sai ku waye gari ku ce to gwamnatin da ta shuɗe ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, amma ba ta yi kaza, ba ta yi kaza ba, mu ma ya kamata mu zo mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. In Allah ya kawo ta gwamnatin, ita ma in ta zo sai ta ɗora har a kai ga an yi maganin matsalolin da duk ake tunani.
Har ai ta rage matsalar
Duka ƙasashen da kaga sun ci gaba ba wai rana guda ne suka ci gaba ba, a'a, sun dinga nuna irin kishin su da buƙatar su da muradi akan abin da al'umma suke so.
a hankali a hankali.
In kuka kalli abin gabaki ɗaya, ai an waye gari cewa har wakilci ake turowa domin a sanar ma gwamnati abin da al'umma wuri kaza suke nihi.
Shi eh ƙwarai.
Bacin sanatoci da muke da su, muna da 'yan majalisu na tarayya. Bacin 'yan majalisar tarayya muke da su, babu jihar da bata da minista. Bacin ministoci da muke da su, zaka iske wani famanan sakatare ne ya hito daga jiha kaza, wani an waye gari cewa darakta ne a wuri kaza, wani manajan darakta ne a wuri kaza, wani darakta janar ne. Ko ina za ka iske wa'annan abubuwan haka suke tahowa, wakilci ne ake samu.
Shikenan.
To kamata a lokacin da gwamnati ta zo ta waye gari cewa kai sanda duk ka zo ka zo da tunani da ƙwaƙwalwa mai kyau na tunanin cewa a'a, menene yake addaba al'umma wanda ke sa ake yin asarar rayuka, ake yin asarar abinci, ake yin asarar wurare, ake yin asara wadda ba ta da adadi. Ya za a yi kai a lokacinka a ce lokacinka ne aka yi maganin wannan asara wadda ta addabi mutane? To babban matsalar da muke fuskanta ita ce duk waɗanda suka zo a matsayin gwamnati, duk ba waɗannan mu'amalolin ba ne ko waɗannan matsalolin ba ne damuwarsu, a damuwarsu kawai me za su samu. In ko shine damuwarsu na magana ta goma shi na gwamnati.
Za a samu na me? To.
Ai inda haka ake, na gaya maka matsalolin da muke fuskanta a Najeriya da tuni sun waye gari babu su. Yanzu ka ɗauka tun daga lokacin Mr. Jonathan aka fara samun matsala ta rashin tsaro ta magana Boko Haram ko? Aka zo aka yi wannan abu har Janar Muhammadu Buhari ya zo. In baka manta ba, Janar Muhammadu Buhari da abin da ya kamfen na cewa a cikin wata 6 ko shekara guda zai yi matsalar wannan maganin rashin tsaro a Najeriya.
Tsaro.
Saboda al'umma suna kallon a matsayin shi na tsohon soja.
Eh.
Ka gane, tsohon shugaban ƙasar Najeriya kuma a soja, da haka ana ganin da haka wannan abin gashi kuma ya fito daga arewa.
Kuma gashi kuma ya fito daga arewa. Kuma da ya mulkin da ya gwamna a wannan sashe North,
Ya san wurin, ya san wurin. Tunda ai yayi gwamna a wannan ɓangaren.
arewa maso gabas. Shine nace arewa maso gabas.
To ya kamata a ce da ya zo, ko da abin nan ya fi ƙarfin shi wata 6 shekara ɗayan da ya ce, to kada ya wuce shekara 2 ko shekara 3 ya yi maganin wannan matsala.
Amma an shekara 8.
Amma sai aka waye gari ya shekara 8. Kai mu wata annoba ma da ba mu gode ba, sai da ya zo ma aka samu matsalar barayin daji tsakanin Katsina da Zamfara da Sokoto da Kebbi da Kaduna da Niger, duk a zamanin shi aka samu wannan matsala.
Haka ne. A zamanin shi ne.
Wani cin fuskan ma da su barayin dajin suka yi mashi, wata rana da ya kama hanya ta yi Daura, yana Daura aka kwashe 'yan mata ɗaliban Kankara.
Eh, haka ne.
Daga Kankara kuwa zuwa cikin gidan shi bai kai kilomita 200 ba. Wannan ba cin zarafin gwamnati ba ne? To sai na ɗauka cewa duk wanda ya zo, ai ba ma abin da zai faru.
Kuma babu abin da aka yi.
Nawa aka yi kayan hakan, kuma nawa aka yi bayan hakan?
Tun daga 'yan matan Chibok har zuwa na Yawuri.
Tun daga 'yan matan Chibok har zuwa na Yawuri. To kaga kullum kullum duka kullum inda ana zama a kalli abin da ya kamata a yi, to da ina ga maka abin zai da sauƙi.
Ga na jihar Zamfara kala kala.
Yanzu misali wannan talabijin ana sayar da ita naira 150,000, sai na zo na ce na saye ta naira 580,000 ko kaga ko dai ba komai ai akwai talabijin din, kuma za ta zo ta yi amfani.
Eh, ƙwarai haka ne.
To amma sai a waye gari su yanzu gwamnatin yanzu saboda sun rena mutane, sun rena kowa, ba su jin tsoron Allah, ba su jin tsoron manzon Allah, ba su jin tsoron mutane. Dama haka manzon Allah ce, ya ce wanda bai jin tsoron Allah, bai jin tsoron manzon Allah, bai jin tsoron mutane ko kunyan mutane, to yi abin da ya ga dama. Ai da zarar baka jin kunyan mutane sai an haɗu can.
Sai an haɗu kenan.
To tunda an zo a hakan sai kaga an waye gari cewa wai kawai abin da ake nema ne. A'a, ai da aka zo aka iske waccan matsalai sai a zo a je a haɗu da gwamnatin Kamaru da gwamnatin Najeriya. Kai me yasa in abu kaza ya zo kaza? Saboda mun san an kusa shiga damina, muna gudun kada wannan abin ya ƙara barkewa. Domin in ya barke yana taɓa dukiyoyin mutane da yawa, yana taɓa rayukan mutane da yawa, yana taɓa gidajen mutane da yawa. Da haka ya za a yi magana abu?
Haka ne.
To daga nan sai a zanna a yi shawara. Sannan shi kuma inda matsalar mutane take, su kuma kansu mutanen, sai a waye gari cewa da an waye gari cewa damina ta kusa, sai kaga mutane da su ɗebo shara daga gidansu a kwata ƙofar gidansu ko unguwarsu ko layukan suke zuba ta.
Eh. A'a, ban tari manumfashin ka ba. Ko shekaran jiya nan muna tafiya akan titi, sai ga wata mata a nan a cikin garin Abuja nan tana sharo datti daga kan hanya da aka sa siya, tana sa shi a wuriya.
Eh. Ka ji ko? Eh. To ina amfani wannan?
Na ce, "Ah, madam, ya zaki haka? Ba a koyar da ku yadda za ku yi datti?" Aka ce an ce mu tara ne. Na ce to an ce ku tara.
Da aka ce a tara, cewa aka tara cikin kwata, Ai zaka iske lokacin da aka bar ƙananan hukumomi suna rayuwa, suna da aikin da suke, kowace unguwa za ka ga an yi wani ɗan ƴar katanga haka an keɓance.
Inda za a
Da durom durom ake sawa kamar yadda ake sawa da Abuja. Sai aka waye gari wayanda ake sawa da Abu na gayu ne, sai in aka zuba abin da ke da wuta suna ƙonewa. Sai aka zo sai aka riƙa yin na kwano na ƙarhe makamancin haka. To su kuma can a karkara tunda suna zuba wuta suna zuba, sai aka riƙa yin gini. In aka shata ginin sai ka iske duk wanda ya ebo shara nan gurin zai zo ya zuba. In suka taru sai a zo a sa mota daga local government ta zo ta kwashe, ta ƙona, ta kwashe. Za ka ga mutane ma ke roƙo a kai musu gonakinsu.
Yi ƙwarai kuwa.
To amma yanzu an wayi gari cewa wai ka ɗauko shara daga cikin gidanka ka je ka kai inda aka keɓance inda za a kai, a'a, kana ji bakin ciki kawai sai ka sa yaran ka zo kawai su zuba shara a hanyar ruwa.
Wai sai ana ruwan ma kaga wai ana ɗauko shara.
A lokacin wai ana ganin ai ruwa zai tafi da shi.
To in zai tafi da shi, zai tafi da shi daga ƙofar gidanka, amma zai je ƙofar gidan
zai kuma je ƙofar gidan wani tushe. Kuma in ya tushe wancan ƙofar gidan, abin da zai samu wancan kila kai kaɗan ne, abin da ba zai same ka ba.
Haka.
So duka irin waɗannan abubuwan da ake daga su al'umma har zuwa su gwamnati ya kamata su riƙa yin kallo.
Haka.
Sanda ka zo kana campaign, ai abin da kake gaya mutane, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, kuma za mu yi maganin kaza, za mu yi maganin kaza. Sannan kuma su al'ummar wannan guri har zama suke yi da kai ka ɗauki alkawari cewa muna son kaza, muna son kaza, za ka yi mana kaza, za ka yi mana kaza, duk a tafi da wannan alkawarin na 'yan siyasa. Amma daga inda mutum ya tafi zaka iske alkawarin nan ba ruwan shi da su, sai dai kawai tunanin ina zai samu taro, ina zai samu sisi, kawai ina zai samu kuɗi. Wai in banda lalacewa irin tamu ta 'yan siyasa, kafin ka shiga ba ka da ko kwabo, alfarma ka zo, ka je zauren Abdullahi Kwarbai, ka je zauren wannan dan uwan nawa, ka je zauren wannan abokin nawa, ka zo zaure na, ka zo zauren ki, ka zo zauren su, ka zo zauren mu, duk ka zo ka nemi alfarma ka ci zaɓe. Wai daga inda ka shiga, wai kuma sai tunanin ka ya tashi daga cewa bari in zo in kyautata ma mutanen can, in cika musu alƙawura, in nuna musu cewa muna tare, in nuna musu godiya da jin daɗin irin gudunmuwar su kawai. A'a, duk ba ta su kake ba. A'a, me zaka tara wai dan baɗi in zaka dawo kai kana da kuɗin zaka ci zaɓe?
Duk da ka gane cewa su talakawan nan kuɗin suke so.
To tun da ko lalacewa ta same mu, an waye gari cewa muna sha'awar taliyar ɗan siyasa, muna sha'awar atamfar ɗan siyasa, muna sha'awar naira 2,000 ko 3 Yawa, muna sha'awar 2,000 ko 3,500 ɗan siyasa.
Atamfa ma ta roba.
To babu ran da za mu zana lahiya sai mun daina sha'awar wa'annan abubuwa.
To kafin mu ci gaba, bari in jiyo kan Labaran Garba Gusau.
To.
Wannan matsala ta ambaliyar ruwa, ban san kai yadda kake fahimtar ta ba. Ka ji dai irin shimfiɗin da yi.
Na ji irin shimfiɗin.
Ban sani ba kana ƙara zaka iya cewa akwai wasu dalilan da kake ji suka haddasa su aka kawo wannan matsayin da ake ciki. Kana jin akwai wasu da suka taimaka bayan wanda ya bayyana din, ko kuma ƙarin bayani akan wanda ya bayyana din wanda suka taimaka abin ya lalace aka kawo wannan matsayin da muke ciki?
To ranka ya daɗe, kamar dai bayanin da ya faɗi, abin da zan ƙara shimfiɗa a kai shine kamar yadda yake cewa gwamnati ta ba da goyon baya akan yiwuwar waɗannan abubuwan. Gwargwado duk shekara ɗin sukan yi bayani akan abubuwan da ke faruwa, ko kuma ga matsalar da take son ta faru, ya kamata a ce an tarbe ta.
Ita kuma gwamnati kenan.
Tun da wuri, eh.
Akan ba da sanarwa.
Eh, so Eh, akan ma jama'a.
Kamar gargaɗi kenan ake ma jama'a?
To amma da yake abun mutane ba sa kulawa akan waɗannan abubuwa, to sai ka ga ire-iren waɗannan abubuwan sun riga sun faru, wanda kuma ba a ɗau matakin da ya kamata a ɗauka ba.
ba a ɗauki matakin da
Tunda yanzu kaga kamar Maiduguri, irin annobar da ta faru, an yi hasarar dukiya, an yi hasarar rayuka, an yi hasarar abubuwa da yawa Da dama, wanda kuma muna fatar Ga gonaki, ga ma'aikatu, har da ma abin da nake samun labari, har da gidan zoo ɗinsu, namun daji sun fita.
dama. Ga gidaje, ga gonaki. ga ma'aikatu, na'urori a cikin ma'aikatu. Sun fita. Sun fita. Ai, ya za a yi karo da daji?
To kaga ire-iren yawwa, ire-iren waɗannan abubuwan.
Wakila da yunwa.
Da yunwa, eh.
Kwarai da gaske, shi mai kula ma da wurin ya yi bayani, ya ce gaskiya lokacin ma da ya kamata a ba su abinci Ba a ba su abinci ba, waɗannan abubuwan da sun ka faru.
To ai, wannan abu ya faru da ba a ba su ba.
To kaga ire-iren waɗannan abubuwan, in ka ga irin rayukan da an kai abun ga, ko kuma alhamdulillahi na ga ɗin gwamnati ta ɗan ba da tallafi ko ta ba da taimako akan waɗannan abubuwan, tunda sojoji sun zo da jiragen ruwa, sun zo suna taimakon al'umma. Wannan an yi shi. Sannan kuma Allah ya ɗan sa manyan mu kamar su Dangote, kamar su Ɗantata an sa da kuma da
Atiku.
Da yawa.
Atiku, da yawan mutane sun ba da taimako. Abinda dai ake fata To ƙwarai da gaske, abinda ake fata Allah ya sa abun nan da an ka bayar, Eh, abin da an ka bayar, Allah ya sa abun da za a bayar ya kai ga waɗanda ake so a ba.
Hada abokinka Obi ma shi ma. Bayan na gwamnatin tarayya kenan. Haka ne.
Eh.
To To, mun dawo wajen ka, comrade. Ka ji shi ya ce abin nan da aka bayar.
Na'am, na'am, na'am.
Yanzu a ƙarshen gaskiya ana ta samun taimako kamar yadda ya mana shimfiɗa.
Ana samu.
Ta ko'ina gwamnatocin jihohi suna yi daidai gwargwado, 'yan kasuwa suna yi, kamfanoni suna yi da sauransu, da masu kuɗi da attajirai duk suna taimakawa. Ta yaya kake ganin ya kamata a yi da wannan kuɗin domin taimakon ya kai waɗanda abin ya fi shafa?
Tsakani da Allah, sanda duk al'amari ya taso irin wanda za ga ana samun gudunmuwa fiye da kake zato.
Haka.
To amma kamar yadda ya faɗi, ita gudunmuwa tana kaiwa ga talakan da ake so ta kai wurin shi.
Shi ne abin tambaya. A yanzu ina jin ba fara raba ba yanzu, taimakon gaggawa ake yi.
Shine abin tambaya. A'a, ai yanzu mu duk maganar da muke da shin hudar da muke na a tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata.
Eh, yawa.
Yanzu misali in ka kalla, in baka manta ba, lokacin da aka yi annobar COVID-19, ai har mutane daga ƙasashen duniya sun zo sun kawo ɗauki, sun kawo gudunmuwa, sun kawo tallafi, sun kawo taimako.
Corona. Eh, ƙwarai. Ba kaɗan ba kuwa.
Sannan daga nan cikin gida ba ni tunanin akwai bankunan da ba su ba da gudunmuwa.
Babu.
Ba ni tunanin akwai mai arzikin da ke da arziki wanda ya kai munzulin arziki wanda bai ba da gudunmuwa ba.
Musamman yankan kamfanoni.
To amma duka in ka tara abin nan sai ka iske suwa aka taimaka. Har fa in baka manta ba, an waye gari cikin irin kayan da aka ba da gudunmuwa an je an riƙa barke sto ɗin gwamnati, yara da suka yi zanga-zanga hega suna hiddo irin wa'annan abubuwa.
Kuma ba a ba su ba ne wannan ai ma ba a raba ma kowa ne, an ba su ne.
Ka gani ba a raba ba, an ɗauka kawai.
Ana so wasu sun ce an ce ku ne kuka aje, kuna so ku yi siyasa da shi.
So da yawa zaka iske haka. Ai zalunci ne wannan, na yadda, na ce ai shine ce maka zalunci ne wannan.
'Yan siyasa aka ce.
Ai abin da zai baka haushi da ɗan siyasa, ka san ɗan siyasa mutum ne mai haɗama.
Eh,
Takarda wannan ta kamfen, hoton wani ɗan siyasa ko ɗan takara ko wani abin da yayi wanda ake tallata ci da shi, in ka ɗauka ka je ka tara ma wani ɗan siyasa da ya ansa da ɗan kuɗin da aka bashi na rarrabawai, in ya shiga da abin gida, ya shiga da kuɗin gida, to ba wanda zai hito.
eh, eh, eh. Abu kuma
Har sai an gama zaɓen a banza a wofi sai ga abubuwan can suna fitowa, bai ka hito da su lokacin da ya kamata su yi amfani.
kana neman hadda takardun kamfen na sai dai a iske wajen mai tsire ko wajen mai kosai.
Ina ga da yawa, da yawa, da yawa. Ina da wani aboki wanda muke tare da shi, ya rasu, Allah ya mashi rahama. Wata rana na shiga zaɓe 2019, bacin an gama zaɓen an gama, sai muka zo aka zanna ƙofar gidana ana hira.
Eh, eh.
Labari ya labari, sai ya ce ai yana da fastoci na sun kai guda 3,000 a gidan shi. Na ce kai ɗin? Ya ce na ce to duk me ka tara suka yi?
Baka wanke shi da mari ba.
Ai duk wanda aka ba shiga yake. Na ce to aka ka zalunce mu, Allah ya isa.
Haka abin da ka faɗa kenan.
Eh, na ce ka zalunce mu, Allah ya isa. Domin mutane suna da buƙata. Na ce ka san a nan a gaban ka aka zo wani yana ba da 500, wani yana ba da 200 don dai a bashi fastata. In mutum ya zo yana nema sai ya ce hey, ka ga ɗauki 500 ko 1,000 ba wani, ce ka hau mashin, kuma kuɗin mashin duka bai naira 50 ba, naira 50 ta kai shi naira 50 da, amma sai a bashi 500 ko 1,000 a ce da Allah ya je ya ɗauko mutane.
Eh.
Kaga ma'ana fasta ake so, tunda ai kai da ganin kuɗin da aka ba da ba kuɗin zuwa a ɗauko fasta ɗin ba ne. Wani ma takawa zai je gidan shi ɗauko, amma kai ka je ka ɗauki abin har kusan tsawon 3,000 ka je ka aje a gidanka. Wannan ba zalunci ba ne. To haka irin wa'annan abubuwan suke kasancewa. Sai kuma na biyu, su da wannan 'yan siyasa dai, Allah dai sauke.
Kuma ka kira shi abokinka. A na to ai ba aboki ba ne, wai ina so dama tun ba abokin ba abokin ba ne dama.
Ai shi ne ce maka Allah dai sauke.
Ai abokinka ba zai maka haka ba.
Allah dai sauke. Allah dai sauke.
Amin.
Sai ai da yake ya mutu ne shi yasa ka gana cewa Allah ya sauke.
Eh,
Sai kuma zaka iske haka 'yan siyasan suke waye gari, in aka zo aka kawo tallafin da za a taimaki al'umma, sai su kuskure, sai su ba 'yan jam'iyyunsu ko su ba yaransu ko su ba baransu ko su ba hadimansu waɗanda ke hidimta musu.
eh, eh, eh,
Su kuma wannan hadiman in suka tashi ba wai al'ummar da ya kamata a je a ba za a ba ba, su ma ina su ina su za su je su ba, su masu handame.
eh. Su hadimai sai su handame.
To za ka iske yanzu ko wannan abin da aka ba da, ai an sha yi, gwamnatocin jiha na sha haɗi.
Eh.
Na ce gwamnatin tarayya da ta zo tana ihu tana magana akan cewa za ta ba da tallafi, tallafin na taki ne, tallafin na kayan abinci ne, ko ma dai tallafin menene. Na ce yadda ake yin zaɓe haka ya kamata ku raba shi. In kun tashi a kai shi mazaɓa mazaɓa.
Akwati akwati.
Eh, in aka kai mazaɓa, kowace mazaɓa rekod ɗinta tana yana nan wanda mutanen suke zaɓe.
Akwati akwati. Eh.
In aka tashi sai a ɗauko, in aka ɗauko sai a duba, in aka duba sai a waye gari kawai sai a zo a yi photocopy, sai a liƙa kwafi ɗaya a jikin bango, sai malaman da za su yi rabon su zo su riƙe nasu kwafi.
Mm. Mm.
Idan ka je jikin bango ka duba, ni ne wane wane lamba 14, da ka zo ka ce ni ne wane, duba lamba 14, da ya duba lamba 14 zai ganka.
Lamba kaza. Eh.
Ya ce ina katin zaɓen ka? Ga katin zaɓe na. Da ya gani kaga ya ga katin zaɓen ka, ya ga sunanka, sai ya maida maka da katin zaɓen ka, sai ya cika maka takarda, ya haɗa maka da katin zaɓen ka, a je a baka abin da gwamnati umarni a baka. Kamar da kasan za a yago takardar zaɓe a baka ka je kai zaɓe, to haka tunda ba zaɓen za a yi ba, sai a yago takarda da za a haɗa ka je shi wanda zaka samu wurin, kawai abin da zaka nuna mashi kenan katin zaɓen ka da wannan takardai, sai ya ban maka katin zaɓen ka, sai ya anshi wannan takarda, sai ya baka abin da aka ce baka. To in ana haka, ka kaddara cewa wannan akwati mutum 150 suke yin zaɓe a nan gurin, ko sai aka waye gari abin da aka kawo kawai guda 50 ne, sai a biyo list na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu har zuwa kaza. In kuma an kira na ɗaya bai zo ba, an kira na biyu, da an zo na uku za a ce na uku yana nan, sai ya zo ya ansa. Haka za a tafi. To da an kai guda 50 ɗin nan da aka ce tunda suna da jadawali, shikenan sai a ce to wanda aka ba da yau ya ƙare, ga mutanen da suka samu mutum ɗaya kaza kaza, na uku bai nan, na biyu bai nan, na huɗu na nan, na biyar ya ansa na kaza. Shikenan adadin abin da aka ce a ba da a ba da. Sannan gobe kuma aka dawo sai a ja layi, in aka ƙara kawo komi aka kawo, in da jiya taki aka kawo aka raba shi aka, gobe sai aka kawo shinkafa, sai a fara daga na 83 nan inda aka tsaya, sai kuma a ci gaba. Ka fahimci abin da nake nufi? To in ana yin rabon a haka sai ka iske kowa zai ansa. Yanzu ka kaddara ni abin da na sani ne, ba ni kokonto, duk abin da gwamnati za ta je ta ba da a gidan akwati, ni ban cikin wanda za su je su ansa.
Saboda me?
Kawai saboda ai Allah ya rufa mu asiri, ina da abin.
Eh, haka ne.
Ka fahimta?
Da yawa.
Akwai kuma irin mu da yawa. Na farko ba za mu je gidan akwatin ba, balle ma mu ce za mu ansa. Na biyu wani ma kuma kila lokacin da za a zo bai nan ma yayi tafiya. Shi yasa sai a kaddara cewa ni ne na uku. Sanda aka zo aka kira suna, ana bin suna, na farko ya zo ya ansa, na biyu ya ansa, na uku Imrana nasu ne ai bai nan, kawai a ce ko bai zo ba. Su sauran wanda ke wurin su suka san kwanan zancen, ma'ana cewa ba zai zo ba. Kila ma za a yi hangina a ƙofar gidana ina canzan ne, sai a ce ai ba zai zo ba.
In ma ka zo din, ka zo kila ka taimaka ne tabbatar cewa an yi.
In ma na zo zan zo ne in ce to dole sai an bi ka'ida, ya tsarin yadda raba abin yake kaza kaza kaza, saboda in ina wurin ba za a yi sakarci ba. To duka irin ba za a bari a sakarci ba.
wannan abubuwan
To zaka iske akwai iri irin mu da yawa, wani ma kuma bai nan, wani kuma daga lokacin da aka yi wancan zaɓen zuwa lokacin wa'adin shi ya zo, Allah ya sa ya waye gari cewa ya rasu. Wani ma a lokacin da ake wannan abin kila na garin asibiti. To kaga waɗanda Allah ya azurta musu da zuwa wurin. Amma kamar misali in akwai haɗin kai sai a ce akwai sunan wane kuma an kira sunan wane amma tsakanin da wane na asibiti. Da an ba da shaidar wane na asibiti sai a ce to a kira ɗan shi ko ƙanin shi ko ɗan uwan shi zo ya an san mishi. Kaga an yi adalci. Amma wanda ya mutu daman ya mutu, sai mu ce Allah ya ji kanshi. Wanda kuma bai zo kuma bai zo ba ne dan gashin kanshi. Wanda kuma yake kwance bai da lafiya shi kuma wannan daban. Wanda kuma ya zo ya ce bai so irin mu kuma wannan kuma daban. Wanda kuma ke da buƙata sai a bashi. To komi da ana, amma in saka tashi na ga maka ba haka za su yi ba. Yaran su za su ba, yan barandan su za su ba, kannan su za su ba, ko kannan matan su ko yan uwan su sai su raba. Su kuma zaka iske ba ta wannan suke ba, su ma ta kan suke.
Yanzu dai sai mai musu fatan alheri, Allah sa wannan su bi raba ma kowa yadda.
Alhaji Abdullahi, ko masu kumumuwar shiga shugabanci na jam'iyya matsalar da ake samu ke. Domin in aka zo yin zaɓe ai ba abin da za ka yi babu jam'iyya. To in aka zo su ma yadda suka zo suka samu aka kawo su, shugabannin suka kawo su, su ma in ka ba su abin su raba ba za su je su raba ba. Ka ga abin kunya a ce ga kuɗi an hidda. Ni na shiga zaɓe ne shi yasa nake baka wannan labarin. Ga kuɗi an hidda na kaza, ga kuɗi an hidda na kaza, ga kuma kuɗin cin zaɓe, da akwai kuɗin cin zaɓe da ake hidda. To amma sai ana hidda kuɗin cin zaɓe.
Kuna zai.
Ina gaya maka.
Ya haram ne.
Ina ni dai nake gaya maka.
Kuna taɓa haram.
Duka wayannan abubuwan ai shi kake ganin abu bai tasiri saboda duk abin da ake an kauce ma hanya.
Al'amarin.
Allah ya sauke. To duka irin wayannan abubuwan haka suke faruwa, amma in aka bi tsari aka bi abin yadda ya dace, wala ina ga maka za ka ga an bi hanya mafi sauƙi kuma an yi abin bisa ga lumana ga kwanciyar hankali.
Alhamdulillah. Malam Labaran Garba Gusau, kai kana ganin taya ne za a yi domin abin ya tabbatar ya isa wajen wanda aka yi domin su?
To, ni a nawa tunani kamar yadda Imran Nas yake bayani a kai, a bi unit unit na akwatunan zaɓe, ward ward, wanda ya kamata akwai list dai wanda kowa ya riga ya san da shi, wanda in zaɓe ya zo da shi za a yi amfani a kai. To inda za a yi taimako yannan yadda ya ba da shawarwarin nan haka ya kamata a yi in dai ana son a yi adalci a kai. To da yake lamarin ƙasar nan
da wannan ambaliya ya sha ba, an kuma san waɗanda abin da bai shafe
ƙwarai da gaske. To amma da yake lamarin ƙasar ga yadda abubuwan suke.
A wai fatan alheri muke musu ai, tunda shawara muke bayarwa.
Eh to sha
in suka je suka yi wani abu kuma wannan su da Allah.
To An yi takin su.
an yi takin su.
To kamar yadda muke ba su shawara din dai, duk abin da za a yi a yi tsakani da Allah.
Yadda addini ya ce ko kuma yadda gurgudu za a yi wanda za a waɗanda ya kamata a ta su umfana a kan abun nan, yana da kyau a ce sun umfana akan abun nan Ranka ya
Haka ne. To Allah ya taimaka. An Imrana, bari mu jo kan gaba wanda yake shine ke tambaya ta ƙarshe kafin mu je hutu rabin lokaci. Cikin minti 1, da za a tambaye ka shawara, ya za a kauce ma matsalar ambaliyar nan, musamman gargaɗin da aka yi musu jihohin nan da su kuma an riga an san jihohin nan, an san garuruwan da ke bakin rafin nan na River Benue misali, tunda ta nan zai biyo daga Lagdo ɗin, madatsar ruwa na Dabo da ke kasan Kamaru, ta nan zai biyo ya faɗo jihohin Taraba, Adamawa, Benue, Kogi, har ma ya gangara zuwa wasu jihohi a kudancin ƙasar nan. Kuma duk shekara sai an samu wannan matsala. Shin da za a tambaye ka cikin minti 1, kana ganin ta ya za a yi a magance matsala? Me ya kamata a ɗauka kafin abin ya faru?
Hanya biyu ce.
To.
Hanya ta farko, gwamnatin Najeriya da gwamnatin Kamaru su je su zanna a yi magana domin a kiyaye. Ai an san ai duk abin da haka Allah ya yi, ko cuta da ya sauka sai da sauka da maganinta kafin cutai.
Haka ne.
To da haka tunda zaka iske duk abin da kaga an kaddara, to zaka iske kuma akwai abin da kuma zai magane shi.
Haka.
Gwamnatocin nan guda biyu su zo su zanna, kai ya za a yi maganin wannan abin? In ƙara buɗe wurin nan za a yi, a ƙara buɗa shi.
Yawwa.
In kuma akwai inda aka fahimci cewa yana datsewa, yana samun matsala, yana kaza, yana kaza, a je a yi. Amma a tabbatar da an ɗauki mataki wanda ya dace a kan hakan kafin lokacin aukuwa abin ya kasance. Na farko kenan, rigakafi kenan. Sai kuma na biyu, ita gwamnati ta waye gari cewa ƙananan hukumomi da aka kashe aka wulaƙanta, ai suna ba da gudunmuwa matuƙa ta wajen tona hanyoyin ruwa, don duk haƙƙin su ne na ƙananan hukumomi.
Haka ne.
Yi ma ruwa hanyar shi, hana yin gini akan hanyar ruwa, tabbatar da kwalbatoci an inganta su, waɗanda za a ƙara buɗawa a buɗa, waɗanda suka rufta suka abin nan a toshe.
Da kwalbatoci.
Sannan kuma a waye gari cewa sanda duk abin ya taso a riƙa yi ma 'yan club, ana ba da shawara a je a riƙa yin aikin gayya. In baka manta ba, shekara 20, 30 da suka wuce ana yi.
Ruwa.
Lokacin Buhari yana shugaban ƙasar soja, baka kowace mota ka gani ta haya sai ka ga akwai kwando a ciki. Baka isa ka ci abu ka jeho ƙasa ba. Har yanzu kuma in kana ciye-ciyenka na banza, in ka zo inda shingen 'yan sojoji yake, za ka ga baka isa ka sha ruwa ko wani abu ka yadda musu wurin ba, sai tsince-tsince ya same ka. Ka fahimta? To tunda ko dokan nan kowa ya santa kuma kowa yana gudun ta haɗa mashi, da an ɗora doka an bi dokar yadda take, wala ina ga maka duk za a yi maganin wannan abu. Shi talaka ai sai an ƙyale shi ne yana abin da ya ga dama har abin da yake faruwa ya faru. Amma da an ɗora mashi doka, ai ƙananan hukumomi ne, kowane ward akwai kansula, kowane ward akwai mai unguwa. Tsakanin mai unguwa da kansila da sauran shugabannin su koma su riƙa haɗuwa suna yin aiki tare, cewa dole ɗan lokaci ya a zo a tara mutane a hudi unguwa unguwa, irin yadda ake yi da sarki ya gaishe ku ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ciyaman na ƙaramar hukumar ya gaishe ku ya ce kaza, ya ce kaza. Sai na a zo irin gidan talabijin irin naku a ba da sanarwa, gidan rediyo a ba da sanarwa, a jaridu a ba da sanarwa, a yanar gizo a ba da sanarwa. To duk wanda aka kama da akasi irin wannan, duk hukuncin da aka yi mishi kaga shi ne mu kanshi. Wannan kawai shine hanya mafi sauƙi.
Malam Labaran, kana da wani da za ka ƙara ne?
To ranka da abin da zan iya ƙara a kai shine kamar yadda dai Comrade Imrana yake bayani a kai, idan aka bi hanyar hakan shine za a samu maslaha a cikin wannan ambaliya wanda ake tunanin dai bana dai Allah ya sa an riga an yi ta.
To gashi an ma wasu jihohi gargaɗi.
Eh, an masu gargaɗi.
To ya kake ganin cewa za a ɗan rage kaifin matsalar?
To kaifin matsalar gwargwado gargaɗin da an kai, Allah ya taimaka ya sa su ji abin da an kai gargaɗi a kan shi
Haka ne.
A kai.
To.
To idan Allah ya sa sun bi, In kunne ya ji, gwargwaro an ce gangar jiki ta tsira.
In kunne ya ji.
Saboda haka in Allah ya sa ɗin sun ji, to za a magance waɗannan matsalolin in Allah ya yarda.
Jama'a masu kallon mu, kun dai ji, kuna bibiyar mu, kuna jin yadda muke tattaunawa akan wannan maudu'i na wannan gargaɗi da aka yi ma wasu jihohi a ƙasar nan da su ɗauki su yi karatun tanatsu, su tsaya tsayin daka domin rage raɗaɗin al'ummomin da abin yake shafa. Su ma suna da taurin kai a Imrana. Zan iya tunawa akwai lokacin mulkin soji a jihar Kogi, a lokacin ma ba suna jihar Kogi ba, tun ma kafin a jiha, wani mulkin soja da aka yi ya taso da wurgaginsa yana so ya ga tilas mutanen nan suka ƙi haɗa kai da su, musamman mutanen da suke bakin kogi a Lakwaja. Kuma kamar yadda ya ta wannan abin kafin ya sauka ba a daɗe ba, inda Allah zai kare shi daga irin gargaɗin da ya musu, sai ga ruwan sama an yi ambaliya ya zo ya shafe duka gidajen nan da ke baki a Lakwaja. Amma har yanzu da muke maka magana da na akwai wasu wanda yake in ambaliyar nan ta zo sai ya cinye musu gidajen, kuma saboda taurin kai da rashin bin Umarnin doka da oda, har yanzu ba su bar wuraren ba. To kaga kenan ashe su ma mutane, kamar yadda kuka faɗa, suna suna da ba gwamnati ne kawai take da laifi ba.
Duka.
Sai na san cewa wannan hanyar gida ne, a hanyar ruwa ne, kuma shi ruwa in baka yi mishi hanya ba, hanya zai bi. Kuma zo in yi gida a wurin, kuma in abu ya faru in fara tunanin wai kaddara ce Allah ya kaddara tana faruwa fiye da ɗaya ne. Ai kaddara da Allah so ɗaya take faruwa, dan Allah ba zalimin kowa ba ne. In dai aka kaddara za ka to na farko ne. Na biyu kuwa, in ta zo ta sake wanka, ba kaddara bace, kai kake zaune a wurin. Saboda haka ba wani kukan da ya kamata ka ce za ka yi, sai ka koma kai ta nadama na abin da ka aikata. Wannan shine abin da yake faruwa a mafi yawan garuruwan da ke bakin kogi. A yi tsayin daka har masunta da suka saba yin dan baca a bakin kogi ko kuma tafkuna ko rafuka, za ka ga cewa ana ƙoƙarin a jawo hankalinsu, amma ina, ba sa ji wasu saboda sun saba. To kai sabo da wahala, kullum kana kai ta kwaran kwaran da kayayyaki da dukiyanka, ka je nan ka kuma ka zo kana kukan cewa gwamnati ba ta taimake ka ba dan kai ba dan jam'iyyar ta ba ne da sauransu. Wannan duka ana ganin cewa bai dace ba. Saboda haka jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB, ya kamata kuma ku faɗi ra'ayinku, musamman ma a shafukanmu na sada zumunta, domin jama'a su san ko kuma hukumomin da abin ya shafa su ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka domin kada mu a bar a yi sakaci a samu matsala. Gyara kayanka dai ba zai taɓa zo mu sauke maraba ba. Don haka a nan za mu ɗan shakata, za mu je mu dawo.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce. Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
An talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce. Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
An talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa. An ce a sha ruwa a koma wasa, amma mu da muka sha ruwan za mu koma aiki ne, kuma muna tare ma'aikatan a wannan majalisa, a wannan zaure, a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Imran Wadanas, me za ka iya cewa ganin tun lokacin da shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya umarci minista a ma'aikatar tsaro ta tarayyar ƙasar nan, tsohon gwamnan jihar Zamfara, tare da babban hafsan soji na tsaro na ƙasar nan, Christopher Musa, aka tara suka tare, kuma ga dukkan alamu 'yan lokacin kaɗan sai muka cewa an fara samun nasara.
No.
Wannan yana nufin tabbatar mana da maganan da shi TY Danjuma ya yi ne, Janar TY Danjuma mai murabus, da ya ce lallai ya faɗa ma a gaban shi Christopher Musa ɗin, Janar Christopher Musa ɗin, cewa lallai ba su da wani dalili da za su kasa murƙushe 'yan ta'adda a ƙasar nan. Kana nufin wannan jan hankali da wannan umarni da waɗannan shugabanni suka yi ya nuna kenan akwai alamun ya yi tasiri, za ana samun ci gaba wajen tabbatar da tsaron?
Ya yi tasiri? Gaskiya ya yi tasiri.
To.
Alhaji Abdullahi, ai tuntuni na daɗe ina mamaki da al'ajabi irin waɗannan mutane, zaratan mutane da Allah ya azurta mu da su, irin shi Taiwa Ɗanjuma, irin su Janar Badamasi Babangida, irin su Janar Abdulsalam Abubakar, irin su Obasanjo, irin su Janar Gusau da sauransu, waɗanda suke da kima da daraja a idon mutane.
Jama'a.
Amma wai suka sa ido suka ƙyale mutanen nan Aka zo ana ko da ake demokradiyya, ai demokradiyya ba hauka bace.
A ƙwarai kuwa.
In ka koma baya, tun lokacin Buhari na ɗauka za su fita suna Buhari bai kyauta ba, ko da yake abokinsu ne, ko ma ogansu ne, ko ma ya suke, ai suna masu cewa yadda ake tafiyar da ƙasar nan akwai kuskure.
Haka ne.
Da haka ya kamata a dawo a yi abin da ya kamata domin kada a shiga halin na ni yasu. Aka zo Buhari ya gama abin da yake, yayi abin da ya ga dama, ya yi shirman shi, ya yi baranka da mashi, ya kama hanya ya tafi. Wannan mutumin shi ma da ya zo ya dora daga inda Buhari ya tsaya. To har aka zo aka waye gari aka shekara guda, sai yanzu da Allah ya umarce su da su zo su taru su haɗa baki su yi magana akan abin da ya kamata. Kaga ai magana ta su gashi ta yi tasiri, ta yi fa'ida.
Haka.
To kullum irin wayannan abubuwan bai yiwuwa kowane ne kai. Da zama na maganar siyasa da kai, lokacin da ake siyasa shugaban jam'iyya bai yadda na jiha ya zo ya riƙa bin gwamna ba kamar yaron shi, ba yaron gwamna ba ne.
Haka ne.
Gwamna ke ƙarƙashin shi tunda a ƙarƙashin tutar jam'iyyar shi ya samu abin da ya samu. Haka shugaban ƙasa, shugaban jam'iyya na ƙasa ba yaron shugaban ƙasa ba ne.
Haka.
Shi shugaban ƙasa ya kamata ya bi shi saboda a ƙarƙashin tutar jam'iyyar shi ya samu damar da ya samu.
Ya samu.
Amma lalacewar da muka samu bana, wai shugabanni sun koma cewa sai ka ji ana ce ma wani jagora na jam'iyya ko kuma party leader ko makamancin haka.
Haka.
Ina shugabanci yake? In da aka zo aka rarraba, akwai shugaban jam'iyya, akwai mataimakin shugaban jam'iyya, akwai mataimaki na shiya, akwai mai tsare-tsare, akwai youth leader na wuri, akwai woman leader. Kaga kowane ɓangare yana da shugabannin shi wanda suke shugabanta. To kai ko ina ka haɗa, in kai matashi ne ka haɗa ƙarƙashin shugabancin na shugaban matasa, in ke mace ce kin haɗa ƙarƙashin shugabancin shugaban mata, in kai shugaban jam'iyya ne ka haɗa na ko shiyarka ko kuma na gabaki ɗaya. Wai amma sai su koma suna doka ga wanda ke da mulki kawai don kwaɗayi da san abin da za su ba su. Haka kuma aka zo aka waye gari shi iyayen ƙasa wanda in gwamna ne kai kayan kai gwamna wane yayi, in kai shugaban ƙasa ne yau kafin kai shugaban ƙasa waɗancan sun yi.
Haka ne.
Su ma da suka yi shugaban ƙasan ma irin wanda ake so na mulkin soja, wasu ma daga cikin suka zo bacin sun yi mulkin soja kuma suka yi mulkin kuma farar hula. To ya za a yi ku sama mutane suna yin barankadama, ku sama mutane waɗanda ba su kallon gabansu, kawai abin da suke waiwaye ko kuma suke hange daban. Da haka ya kamata duk sanda shugaba yake tafiya ba daidai ba a dawo da shi akan hayyacin shi. Ba zan manta ba wani abu da ya faru, Sayyidina Umar, Allah shi kara mashi yarda.
Amin.
Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Abubakar ya zama khalifa. Sanda ya zama khalifa sai ya zo yake ta tara su Umar, su Usmanu, su Aliyu, yake ce masu to ga dama yau Allah ya bashi, yau shine wakili ko kuma wanda ya gaji shugabancin manzon Allah. Don haka ku taya ni da addu'a kuma ku riƙa taimaka mani da in yi kaza in ba kaza. Inda duk kuka ga na yi kuskure zan kauce, ku taimake ni ku dawo da ni kan hanya dan kada a samu akasi. Maimakon Umar ya ce a'a za mu yi, Umar zara takobi yayi, ya ce ya amirin muminin, ko da wannan za mu dawo da kai kan hanya. Yanzu ni in na zara biro na ce ma wani, na ce ma Tinubu haka ko gwamnan jiha ta cewa ba makawa ba za mu bari kai abin, sai a ce na yi mashi rashin kunya ko ne mashi wulakanci ko makamancin haka. Wai ƙasar nan lalacewa ta kai gaya, ba dama ka zo ka faɗi gaskiya akan abubuwan da suke faruwa. To kullum ina ba da shawara ga shugabanninmu, ina ba da shawara ga 'yan siyasa. Duk sanda mutum ya hau mulki kamar mai wasan ƙwallo ne, wanda ke waje ya fi shi ganin haɗarurran da ke gani da kuma sauƙin abin da kuma dama abin. To da haka in kuka ƙyale mai mulki yana ta tafiya yana abin da ya ga dama, don saboda kuna ganin ai lokacin shi ne, ko kuna ganin kada ya ci mutuncin ku, ko kuna ganin kada ya tozarta ko makamancin haka, to wallahi ga can ya jagorantar da mutane zuwa ga cikin tashin hankali. Yanzu tun lokacin da aka fara wannan shirman, da waɗannan shugabannin namu sun zo sun taka birki, sun tsawata, sun nuna bai kamata ba, to yana ila da an samu sauƙi da ba a kawo inda aka kawo yanzu ba.
Haka ne.
Amma sai da abin ya kusa taɓarɓarewa, ya kusa kai ga matsayin la haula wala quwwata, yanzu ne aka zo ana magana. Kuma ba gashi magana ta fa'ida ba. Amma babban abin da na fahimta wanda ke damun mu, dama abu ɗaya, biyu zuwa uku ne. Na farko akwai kwaɗayi. In dai akwai kwaɗayi kana da buƙatar cewa za a yi taimake ko za a yi maka kaza, to za ka da wulaƙanci kuma baka da hurumi da bakin da za ka ga ana yin ba daidai ba kai magana.
Akwai wulaƙanci kuwa. Haka ne.
Na biyu akwai tsoro. Tsoron nan kila lokacin da kai wannan damar kai shiga wannan wurin, kila ka taɓa kayan mutane. To da kana gurin kada ka wai ce kada a yi ba daidai ba, a ce ai ka taɓa kayan, a kakkaɓa fayil ɗinka a zo a yi maka wulakanci. Ko?
Haka ne.
Haka kuma shi kuma wancan ɗayan yana jin tsoron ƙila iri na irin wancan irin Labaran Garba irin ka, ƙila kada mu haɗu gaskiya a ce za a kama mu a je a kulle mu ko a ta bugu mu.
Haka.
To abin da nake gaya matasa yan uwana, shi duk wanda aka kama da sunan irin wannan gwagwarmayar da muke, abin da aka kiran shi political prisoner. Ba haɗa kai ba, yawa Ba wani ka buga ba, ba kayan wani ka taba ba, ba matar wani ka je ka ci mutuncinta ba.
Dama ka shirya.
Don haka dole ka yi tunanin komai yana iya faruwa inda kana faɗin gaskiya.
Haka ne.
Domin in ka koma ma tarihi da sahabbai na manzan Allah da shi kan shi manzan Allah, me ya bai faru da su ba akan kawai sun ce Allah ya ce a yi kaza, Allah ya ce a bar kaza, shine fa kawai laihin su.
Haka ne.
To shikenan, in har za a ci mutuncin manzan Allah, a kira shi da sunaye kala kala, har a kai ga an buge shi, an mashi wulakanci, kai da ni da ku da mu da su sai mu ce wai ba mu so a yi mana wancan wulakancin.
A'a.
Haka kiran da nake ga mutanen kirki waɗanda aka san su da mutanen kirki, suka fito daga gidan kirki, babban gida, dole sai sun shigo sun shiga hidimar siyasa.
Eh.
Hidimar siyasa nan tun daga mataki na jam'iyya har zuwa mataki na shugabanci. Domin in ka lura, jam'iyya barinta ake ga wani ma ko sunan shi bai rubuta, sai a ce maka wai ai shugaban jam'iyya ne. To wanda bai rubuta sunan shi bai sai da koda goro in banda kwaɗai mai ke damun shi, ya tara yaya a gidan shi da mata, bai sana'a komi, kaga da kullun jira yake abin da za a bashi.
Eh. Eh.
Da haka babu ranar zai faɗi gaskiya ko abin da ya kamata.
Haka. Eh.
Haka kuma waɗanda suka waye gari cewa su zo za a zo a yi ƙumumuwa, ai lokacin da aka dawo 1999, ɗauka da yawa mutane suka ɗauka ba za mu a yi siyasar ba, sai mutanen kirki kawai suka kama hidimar da suke.
Eh.
Iri irin muna makaranta, iri irin kuna can kuna aikin ku, ku kuna ganin aikin ku lahiya launi.
Eh. Eh. Eh.
Sannan su kuma sauran shugabanninmu suke ganin ai demokradiyya ma bayan ta za a yi ba, sai aka watsar da abin kawai. Sai fa da aka zo aka yi ne, sai aka bar yan tasha, yan garin lamba marasa abin yi suka zo suka kama.
Eh, shi da. Eh. Eh, kuma su ne suke shirya dokoki.
Alhaji, labarin da nake baka, a cikinta suka yi aure, a cikinta suka sai gida, suka samu mota.
Eh.
To yanzu ya kake tunanin zaka iya raba su da wannan hidimai?
Zai wuya, zai wuya.
Kuma irin wayannan mutanen baranka da mutanen su ne suke tsara maka doka ko kuma suke tafiyar da rayuwarka.
Eh, kuma ka bi dole ka bi.
In hura ce, in haka za su dama ta ko da hannu ko da ƙawa, kuma dole da ni da kai da wannan da wannan da wannan dole mu sha.
To ashe kenan waɗanda suke cewa harkan siyasa ƙazanta ne.
Wannan wace irin masifa ce? Ai da yawan su ba san abin da suke ba ne. Yanzu mu kalli abin da ke faruwa a kudancin ƙasar nan. Zaka ga reverend a kudancin ƙasar nan ya hito takarar gwamna ko sanata ko dan majalisa, ko fasto ya hito, waye ya hito.
Haka har arewacin ƙasar nan ma.
Amma wai mu an wayi gari cewa malaman mu da yawa ba san hitowa. In kuma sun hito su sai Allah sai ka ta malam ya hada ka da hidimar siyasa.
Eh.
Kai mai hada ka da hidimar siyasa?
Eh.
Kai da kake shi malam in bai shigo ya ba da gudunmuwa ya tsaftace ta ba.
Ai, to ai shi wanda yake ce malam bai kamata ya shiga harkar siyasa ba yana da lasisi na iskanci, saboda kaga shi yana da abin da zai
Shi ma malam ai yayi iskancin, sai ya zo ya iskancin. Iskanci ai ba da shi ake yi waƙa ba. Gani na ya ga ana yi, kai ma ka zo ka yi, Alhaji Abdullahi. To tsakanin da Allah.
Wai kana ganin kai kamuli ne, bai kamata ka shiga harkokinsu na 'yan tasha ba.
A ina ai dole sai an zo, na gaya maka, sai an zo an taru an yi abin da ya kamata. Yanzu wannan aikin da kake kai kaɗai kake yin shi? Ai kana da wanda ke kula maka da can control room naka, ko kana da wanda ke kula maka da abin nan, kana da wanda ke hada ka da muryar mutane, kana da wanda ke tantance maka hoto.
Ƙwarai kuwa, eh, ƙwarai kuwa. Kyamara misali. Eh, haka.
Mu yanzu gashi mun zo, kai ga ka zo, duka haɗuwa muka yi, aka haɗu za a yi wannan abin, kuma a yi shi yadda ya kamata kuma yadda ake so.
Eh, eh, haka. Haka.
To amma in aka samu ɗaya ko biyu ko uku daga cikin mu wanda babu, ya kake tunanin wani abu zai yi?
Eh, haka ne.
To da haka nake kira ga al'umma, al'umma he sun zo an haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a tsaftace hidimar ƙasar nan, domin a sa ƙasar nan kan alƙibla ta gari.
Masu kirki, masu da'a, masu ilimi, masu
Masu mutunci su shigo a zaru a zo a yi. Amma in dai aka ba waɗannan baranka da mutanen, to Allah ya sauke.
Amin. A Malam Labaran Garba Gusau, kai ka fito daga jihar Zamfara.
Zamfara, eh.
Kuma cikin jihar Zamfara tana daga cikin jihohin da aka fi ma samun tashin hankali da sauransu.
Matsa
Mm, gaskiya ne ranka ya daɗe.
Sai gashi kwanan nan an ɗauki wasu mataki na yin gyara, ma'ana na magancewa ko wani murƙushe 'yan ta'addan nan, kamar yadda shi TY Danjuma ya yi kira cewa ba da wanda dalili da sojoji suke yi.
Mm. Mm.
In dai da gaske suke suna son su riƙe wannan mukamai nasu, to ya kamata su nuna cewa fa da gaske suke, ya kamata su nuna cewa su zaratan ne, ƙwararrun ne, sun samu horuwa, tunda har sun je wasu ƙasashe sun ba da gudunmuwarsu, me zai hana su ba da wannan gudunmuwan 100% a ƙasar haihuwarsu?
Mm. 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 Mm.
Kuma ga dukkan alamu haƙo ya wannan kira kamar an ansa ta domin fara garin.
Wanga.
To kuma kwatsam sai gashi shekaran jiya nan wani da ake kira Kacalla Sa'idu Zango da aka fi sani da cewa Buzu ya ɗauki wasu matakai da 'yan ta'addansa wanda suke cikin ƙungiyar can cikin dabansa har sun kai wani hari a Sabon Birni, ƙaramar hukumar Sabon Birni ke cikin jihar Sokoto.
Eh. Mm. Mm.
Dama shi ya saba tare ma mutanen hankali, irin mutanen da suke ƙauyukan da suke Zago da Tara da Gatawa sun shiga wani matsala saboda ya sa yana tursasa musu da haraji na noma, dole sai sun biya kaza kafin su iya noma, ba dai su iya zuwa noma. Kwatsam sai ga shi shekaran jiya din sun kai hari a wani ƙauye da ake cema garin Idi a cikin kusa da Tara din Inda dama duka sun haɗu suna kai irin wannan taron.
Suna cin karensu ba babbaka.
Suna cin karensu ba babbaka. Ga mutane, ɗaruruwan mutane sun bar ƙauyen, suna fici, suna gudun hijira saboda irin ya sa musu tsoro a cikin zukatansu. Kana ganin me kenan ake yi nan? Shin ta yaya za a an ji ce kuma a cikin halin da ake shi Turji ɗin nan da aka yi suna wai ya gudu ya koma dangin uwarsa a can jihar Niger, ya dafa ƙiya, to har yana wai roƙon al'umma su mishi afuwa. To ya za a irin wannan? Gashi yayin da aka ɗauki mataki a kan wasu ɓarayi, gashi kuma wani shi shafaffe da mai ya ɗauki al'umma ya ja kai su suna ci gaba da ci mutuncin mutane a jihar Sokoto, a ga wannan gari na menene garin Idi ake ce maka.
To ranka ya daɗe, kamar dai duk dai bayanin da ake yi ne. Ranka ya daɗe, abubuwan nan duk an san inda ya kamata a magance wannan matsala. A federal government gaba ɗaya kamar ta san duk waɗanga abubuwan, in Allah ya sa ta so ta magance wannan matsala, ta so za ta magance. Tunda kaga kamar gwamnan mu na Zamfara, alhamdulillah yana iyakacin ƙoƙarin shi.
Haka.
Kamar gwamnan Katsina, shi ma na iyakacin ƙoƙarin shi. To da Allah zai sa tun wancan lokacin inda an ka fito, federal government ta ba da goyon baya a kai, in Allah ya so da waɗanga abubuwa sun zan labari. To babban matsalar da su suna iyakacin ƙoƙarinsu. To yawancin sojojin nan za su ce ba a ba su dama su je su fuskanci waɗannan mutane.
Shi ai baya aiki sai da umarni.
Yawwa. To
Shi kuma mai ba da umarni kila ana zargin kila yana da hannu saboda an cika masa aljihu.
To ranka
Shi ma informer irin ka iri na farar hula da suke zaune a waɗannan ƙauyuku, an ce su suke sanar da 'yan ta'addan nan da ke cikin daji, suke ba su labari.
Ƙwarai da gaske.
Kuma in an je an kama mutum suna samun wani abu, amma ta yaya mutum ma ya mai da kai wawa ya karɓi miliyan 1 baka naira 10,000 ko 20,000?
To ranka, ai rashin aikin yi ne da kuma rashin sanin ciwon kai.
Amma rashin aikin yi zai shi hujja ne na zuwa ka je kana aikata ta'addanci?
To da rashin sanin halin rashin ciwon kai, mutum bai yi karatun boko, bai yi karatun Muhammadiyya ba.
Ba hagu ba dama.
Yawwa, to kaga ire-iren, yawwa, ire-iren waɗannan da kuma
Summun bukumun umuyun. Allah ya tsare.
Amin.
lamarin ƙasar nan, tunda ko ƙasar nan ta ba da gwargwado taimakawa na abin gaɗin talaka ko kuma matasa ɗin nan, rashin sana'a yi da rashin abun yi. To in mutum bai da sana'a yi, bai da abun yi, abu kaɗan ne za ka ɗan taya shi sai ya bi abun da kake so. Tunda kamar yadda kake magana ɗin ne, za a kama a yi garkuwa da mutane a anshi miliyoyin kuɗi, amma ɗan abun da za a ba su bai taka kara ya karya ba. To amma alhamdulillah yanzu muna tunanin tunda gwamnati ta sa hannu cikin wannan lamari, muna tunanin Allah ya so wanga abu nan da ba da daɗewa ba abun zai zama labari.
To
Kuma ina la'akari da taɓa sarkin Gobir ɗin da aka yi, shi duk ya kawo wannan maganganu sun yaɗu, wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce. To gwamnati tarayya to ta fahimci akwai matsala idan ba a tsaya an kai magance waɗannan abubuwa ba.
Ta ɗauki Haka ne. To Allah shi kyauta.
Amin, amin.
Kuma Allah shi mana jagora mu samu mafita.
To amin, amin. Abin da
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na Politics and Business daga nan babban birnin tarayya Abuja, a nan za mu sa aya a cikin wannan shiri saboda lokaci yayi. A madadin wakilan namu wanda suka kasance a cikin wannan majalisa a yau ɗin nan, Imrana Wadanas, muna godiya.
Masha Allah.
Sai kuma Labaran Garba Gusau, kai ma muna godiya da gudunmuwar da ka ba da.
Alhamdulillah.
A madadin hukumar gidan talabijin na PNB daga nan babban birnin tarayya Abuja, ni Abdullahi Umar Kwarbai da na gabatar nake cewar sai wani jikon.